Kowane ranar 25 ga watan 12, Kiristocin duniya kan gudanar da taro da kuma addu'o'i na murnar ganin ranar Kirsimeti, kamar yadda a ranar Asabar da ta gabata Kiristocin duniya suka gudanar da wannan taro da addu'o'i na murnar ganin wannan rana na Kirsimeti. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya First Baptist Church da ke unguwar Gusoro a Barakallahu domin ganin yadda aka gudanar da taron Kirsimeti. Ga dai yadda Kiristocin wannan coci suka gudanar da addu'o'i tare da waƙoƙi domin murnar ganin wannan ranar.
Ubangiji Allah ya sa muku albarka. Babu wata rana da ya fi wannan. Ba za ka sake samu wani rana ba sai in Allah ya baka sa'a. Wannan rana shine dama da Ubangiji Allah ya ba mu. Kuma a cikin sujadar mu yau, bari Ubangijin Allah ya yi aikinsa, ya magance mana damuwoyinmu na gidaje, na kasuwa, na wuraren zama, na ƙasarmu gaba ɗaya a cikin suna Yesu.
Bayan kammala waƙoƙinsu da addu'o'i na murnar wannan Kirsimeti, muka keɓe Reverend Haruna Zarmai, wanda shine Reverend Father na wannan coci, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan rana na ranar Kirsimeti.
To, bana alhamdulillah muna da farin ciki domin ganin wani babban rana. Wannan Kirsimeti ta yi mana al'ajibi sosai domin mun gode wa Allah. Ko da yake a cikin rayuwa na wannan shekara mun fuskanci addu'o'i ne muke yi domin yanayin da muke fuskanci zamanmu a cikin ƙasarmu. A bikin Kirsimeti ya zo mana da farin ciki ta addu'o'i ta musamman domin gama ta cikin ƙoshi lafiya da farin ciki. Kuma mun ƙarfafa jama'a a cikin jawabanmu domin kowa ya zauna lafiya. Kuma mun ƙarfafa jama'a mu san cewa wannan rana rana ce ta salama, wanda muna ijiye kalamai masu kyau bisa ga abin da Annabi Isa ya koya mana, da cewa wannan haihuwar Isa Almasihu ya nuna zuwansa ya kawo salama ne, ya yanta da waɗanda suna cikin damuwa, ya yanta da waɗanda suke cikin baƙin ciki. To dalili kenan yau muna ƙarfafa jama'a, duk inda mutum ya shiga, bari ya nuna hasken Yesu Kristi, bari ya nuna ƙaunar Yesu Kristi, bari ya nuna cewa yana da ƙauna ga kowa da kowa.
Daga bisani muka keɓe wasu daga cikin Kiristocin da suka halarci wannan coci.
Sunana Yakubu Luka Maji Daɗi Barakallahu. Gaskiya ina da farin ciki, ina wa Ubangiji godiya domin ya sake bani dama in iya gan wannan lokaci. Akwai 'yan uwa waɗanda yau ba su gan wannan rana ba, ne kuma na ga wannan rana, abin farin ciki ne a gare ni, in yi wa Allah godiya.
Sunana Mary Yakubu daga Barakallahu. Ya tabbata ga Allah, na gode ma Allah domin Allah ya sa muka kai ga ganin wannan rana. Domin da kwai da yawa da suka yi mamarin kai wannan rana, amma Allah bai nufe su da kaiwa ba.
Sunana Jeze Yusuf. Da farko dai ina nuna wa Allah godiya domin na ga wannan rana ita yau a cikin masu rai da lafiya. Muna kuma da farin ciki domin tunawa da haifuwar Yesu Almasihu.
Ni ne mai suna Marvelous Abelo Yakubu. A yau gaskiya ina cike da farin ciki domin Ubangijin Allah ya ƙyale ni na gan wannan rana. Akwai mutane da yawa da ba su samu sun ganta ba, ni kuma ina raye.
Sunana Mai Anguwa Sunday daga nan Barkallahu, garin Igabi. Gaskiya ina da farin ciki sosai da na gode ma Allah da ya kawo ni wannan rana na Christmas. Mun gode ma Allah da dukkanmu muna nan a raye.
Wasu daga cikin musulmai da suke makotaka da wayannan Kiristoci su ma sun tofa albarkacin bakinsu tare da taya su murnan ganin wannan rana kamar haka.
Sunana Halima Sani. Gaskiya ina farin ciki saboda ni ma na tuna ma na goge wuya, ko muna zaune da su lafiya. In ana sallah za mu kai musu, ana Kirsima za su kawo mana, kuma muna ci lafiya kalau. Saboda muna da su zaune da su lafiya, mun yarda da su, sun yarda da mu.
Sunana Muhammadu Sani Shehu. Wannan babban abin farin ciki ne da Allah ya kawo mu wannan rana, da mu da su gaba ɗaya muka ga wannan rana. Allah kuma ya sa mu ga na baɗin baɗi, da kuma waɗannan mutane muna zaune tare da su lafiya, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da su. Duk abin da ya same su ya same mu, duk abin da ya same mu ya same su. Dalilin da ya sa, kamar yadda na gaya maka ne, kanmu a haɗe ne. Duk abin da ya samu musulmi ya samu Kirista da ke zaune a wannan wuri. Duk abin da ya samu Kirista ya samu musulmi da ke zaune a wannan wuri. Saboda komi muna yin shi tare ne.
Yau ko da wani rigima ya taso, ba wai za ka ga Kiristan ne ya tafi shi kaɗai ba ko kuma musulmi shi kaɗai, za ga tare za a haɗu a je a rufa mu juna asiri don a kashe wannan wuta.
To da fatan za a gudanar da wannan bukunkuna na murnar wannan Kirsimeti lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.